Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a cikin tasharmu ta Karamci Novels TV, inda za mu fara karanta muku wani ƙayataccen littafi mai suna Jarrabar Rayuwa, wanda Sanasdiya ta wallafa shi. Kashi na ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yammacin yau garin ya haɗe da hadari tamkar za a yi ruwan sama, wanda hadari ne na kaka saboda damuna tun ta wuce. Budurwa na hango tsaye a bakin titi tana sanye da hijab ruwan makuba, har ƙasa hijab ɗin yake. Hannunta riƙe da Alƙur'ani mai girma wanda ta rungume shi a ƙirjinta. Niƙab ne a fuskarta, amma kana ganin ta zaka san ta haɗu saboda manyan idanunta oily da kuma gashin girarta da yalwataccen gashin idanunta tamkar ta saka gashin ido wanda ake sawa na roba, wato eyelashes. Tana ta wurga ido da alamar akwai wanda take jira. Tun daga nesa ta hango shi a lifan ɗinsa, ta fara murmushi har ya ƙaraso inda take. "Amma ka zo da wuri yaya. Ai ko gida ban ƙarasa ba kika kira ni, kawai sai na juyo. Amma na gode," ta faɗa tana hawa lifan ɗin. "To amma me yasa ƙawayenki ba su sanar da ke babu Islamiyya ba?" ya faɗa lokacin da ya tada lifan ɗin nashi. "Daman ka san Saudat ce muke unguwa ɗaya, kuma ita ma ta zo yanzu, bata daɗe da barin nan ba. Umma na can na fama da aiki, sai ki je ki kama mata." "Har yanzu Umma bata gama aikin nan ba?" "Eh, kin san Umma idan ta sa aiki a gaba sai ta gama ko menene. Ko da kuwa babu wanda zai taya ta." "To ina Nazir? Shi na bari yana taya ta." "Tab, ke da kika san halinsa, ai ni har na ƙagu sakamakon jarabawa ku ya fito ku fara karatu. Ko wannan yaron ya nutsu ya bar yawo. Ai yaya Malik na lura Nazir sai addu'a, ko WAEC ne ko ɗin ma bai taɓuka komai ba, ba dan ni ba wallahi da ina jin sakamakon jarabawa shi ba zai yi kyau ba. Allah ya shirya mana shi, amin." A ƙofar gida ya sauke ta, sannan ya ce ta faɗa wa Umma sai je gidan abokinsa. Ita ku Sadiya kai tsaye ta shiga gidan bakin ta ɗauke da sallama. Umma da ke tsakar gida tana wanki ta amsa mata sallamar tare da faɗin, "Ya na kin dawo bayan na san ba a tashi ba?" "Wallahi Umma, wani malamin mu ne kakarsa ta rasu, shine aka bamu hutun kwana 2. Allah ya ji kansa da rahama." "Amin," Sadiya ta faɗa tana yaye niƙab ɗin fuskarta, sannan ta ajiye Alƙur'anin akan sallaya, ta cire hijab ɗin ta rataye a jikin ƙofar falo. Sai lokacin na gane a cikin siraran ma ban taɓa ganin kamar ta ba, ƙugunta kamar ba na mutane ba. A taƙaice siririya ce ajin farko. Ƙarasawa ta yi gurin Umma ta ce, "Umma, bara ni taya ki." "A'a Sadiya, ki bar shi, kin ga yamma ta yi yanzu sai ki fara mura, bar shi kawai na ƙarasa." "To Umma, amma zan miki shanya." "To in na gama zan kira ki, je ki ɗan huta." "Ka ji Umma, sai ka ce wata yi tafiya, yaya Malik ne ya kai ni kuma shi ne ya ɗauko ni." "Wannan yayin naki yana ji da ƙanwarsa. Wannan in kun yi auren ma anya zai baki wani aikin?" Cike da kunya ta rufe idanunta ta ce, "Yanzu ma cewa in sauri in dawo in taya ki aiki, na hutar da ke." "Umma, bara na je gidan Sairat na dawo, kar dai ki magariba babanku ya dawo ya ta faɗa, kin san dai baya son ki kai dare." "Insha Allah ba zan daɗe ba." Ɗakin ta shiga ɗauko wani hijabin ta zuba, ta ninke wancan ta saka a cikin closet, ta fito ta ce wa Umma ta tafi. Gidan Sairat bayan layins ne, don haka bata wani tafiya mai tsayi ba ta isa gidan. Da sallama ta shiga ta tarar da Hairat ɗin na ta jaraba a tsakar gida. Ummi ƙanwarta na gefe tana ta gyara ɗan kwali, da alama unguwa za ta je dan ta ji make up. Sadiya ta kalle ta ce, "Umma ba ta nan ne?" "Eh, ta tafi gidan gaisuwa. Malamin ku aka yi rasuwa, kin je?" "Eh, na ji labari har an ba mu hoto ma, amma ban je ba, sai an koma za mu haɗu da 'yan class ɗinmu mu je." "Ok." Shiru ne ɗan biyo baya kafin Hairat ta ce, "Oh, yaushe banki da gidan nan? Yanzu ma hala Umma ce ta ga na fiye zuwa shine ta ce ki zo." "A'a wallahi ko kaɗan ba haka ba ne. Sadiya, wallahi na san fushin da ke yi da ya Mus'ab shine ya shafe mu." "Ba haka ba ne Hairat, ko kaɗan ba fushin yaya ba ne. Ko babu soyayya yayanki ai yayana ne. Wallahi kowa ya ji abin da ya Mus'ab ya yi miki ba zai ga laifinki ba dan kin ɗauke kafa daga gidan nan. Gaskiya ban ji daɗi ba, kuma Umma ma kullum kunyar ki take ji saboda shekara 3 na soyayya, amma rana ɗaya ya zo ya ce ya fasa kawai saboda ke sikila ce. Ai ba ke kika ɗaura kanki ba, kuma idan ba aure ku ba ya za a yi da ku ne?" "Ban ga laifinsa ba Hairat, saboda ba kowa ne zai iya auren mai ɗauke da cutar sikila ba. Laifinsa shine da ya fara soyayya da ke. Da fa yanzu kin zama surukar Umma, amma sai da ya saka soyayyar shi a zuciyarki kawai ya guje ki. Kin ga, mu bar wannan magana, ni ba wannan ya kawo ni ba. Maganar WAEC har yau baki ji kishin kishin za ta fito ba?" "Eh wallahi, ga dai JAMB mun ci. Allah dai ya bamu ikon cin WAEC ɗin ma." "Amin ya Allah. Ni fa nayi mamaki da Nazir ya fi maki, yaron da baya son karatu. Wallahi shi ma mamaki yake wai shi lucky boy ne saboda zaɓi katiƙa yayi. Ko awa ɗaya bai yi ba a hall ya fito, amma sai gashi da 2.90. Wallahi ne ma nayi mamaki, amma ki masa faɗa kar ya je jami'a yayi wasa. Yaron da ya raina ni, baki ji me yake cewa ba? Wai ya girme ni. To wai waye babba a cikin ku? Shekara 5 na bashi fa. Lallai Nazir ɗan rainin wayo ne. Ashe ke tsohuwa ce. Shi ne dai aka saka school da wuri. Ni kuma ciwo na ya saka na riƙa dawowa baya har ya zo ya tarar da ni. Kin san Allah da kaɗan yaya Malik ya fi ni. Tare muke tafiya da ya Malik school muna yarinta.
Gaskiya baki da girman jiki sam, wani sai ya ce shekarar ki 15 a duniya fa. Tab, shekara ta 20 ɗin, a Disamba zan cika 20 ɗin. Shi kuma Yaya Malik 29, sai Nazir 15. Ha lallai. Wallahi ya kamata yana ce miki yaya, anti ko kuma adda. Yana cewa adda idan ya ga dama. Ai Yaya Malik casa shi yake yi saboda tsaurin idonsa, ko school ɗaya bamu cike ba. Abba ya ce zai ga waye daƙiƙin waye mai ƙoƙarin. Hira suka ci gaba da yi sai kaf da Magrib Sadiya ta yi masa sallah. Har soro Hairat ta rako ta, ai ko suka yi kicibis da Mus'ab ya zo shigowa. Dan tsaki ya kalli Hairat ya ce, "Ina zaki?" "Babu ko ina, kawai na rako ta soro ne za ta tafi." "Ya Mus'ab, ina yini?" Sadiya ta gaida shi cikin girmamawa. Ko amsa bata samu ba, ya sake kallon Hairat ya ce, "Wuce ciki." Kallon shi ta ranta a ɓace, ta buɗe baki za ta yi magana ya ƙara daka mata tsawa, "Wuce ciki na ce." Da sauri ta wuce ta shige cikin gidan, ya kalli Sadiya ya ce, "Saboda mene kika zo?" "Babu komai, kawai na zo mu gaisa." Da katse mata maganar yayi tare da faɗin, "Na yi tunanin tunda babu wata alaƙa tsakaninmu za ki daina zuwa gidanmu, saboda duk sanda Umma ta ganki sai ta yi ta min faɗa. Wallahi Umma ta tana shirin ƙulla gagarumar gaba tsakanina da ita a dalilinki, don haka ki daina zuwa gidanmu daga yau, na miki tsakani da mu. A dalilin Hairat muka haɗu da kai, don a dalilin ta ne ka ganni ka ce kana so na, kuma ka san ni sikila ce, amma ka ce ka ci ka gani, haka ka dasa min soyayyarka tsawon shekara 3 ina fama da ciwon sanka, sai ka ji ana neman saka bikinmu ka fara kawo wasu maganganu. Ni duk ban ce na dasa tsanarka ba, sai kai ne zaka faɗa. To ki kina tunanin waye zai aure ki da wannan cutar? Dube ki fa jiya yau, babu ƙiba sai rama kamar an ɗaura muciya zani." "Allah ne ya ɗaura min, kuma babu maluƙin da ya isa ya ja da ikon Allah. Kuma gidanku yanzu na fara zuwan shi, tunda ba gurinka na zo ba. Ni ai fasa auren mu ma daɗi ne a gare ni, dan zan samu dama in ci gaba da karatu don ganin na cimma burina." Tana gama faɗar haka ta wuce ta bar shi a nan tsaye, tana tafiya tana mayar da kukanta don kar ya fito har ta isa gida. Bata bari Umma ta lura da yanayinta ba, ta shige ɗaki abinta. Da dare kuwa Umma na ankare da ita, tuwo ma ɗan kaɗan ta ci, ta koma kan kujera ta zauna. Bayan sallar isha'i, Nazir ya shigo ya fara laluben abinci. Umma ta yi saurin cewa, "Waye a nan yake min ɓarin-ɓarin da kwanuka?" "Umma, ina abinci na?" "O, daman ka kawo ka ajiye?" Sadiya ta yi dariya ta ce, "Umma, ki taimaka masa, kin san fa gayu ne ba ko sisi." Labule ya buɗe ya kalle ta yana faɗin, "Wallahi ki kiyaye ni, ni ne gayu ba ko sisin? Sadiya kake faɗa haka? Oh, duniya ta lalace." "Rabu da shi Umma, ya raina ni saboda yayi tsawon ƙafa, kuma kin ga ai ajin mu ɗaya, tare muka yi kandi. Ni dai ban san raini, na faɗa maka, shekara 5 ba kwana 5 ba ce, kuma kana da sisin ne ka shigo neman tuwon dare? Tunda tuwo ne ma na ƙoshi, ina babban yaro in ci tuwo, tuwon ma na san ba na semovita ba ne, ai sai ka kawo buhun semovita ka gani in ba a tuƙa maka ba." Sadiya ta ƙara sheƙewa da dariya, shi kuma ya fice. Kallon Umma tai tana faɗin, "Shikenan, na yi wa kaina, na san wannan satin Nazir ba zai bani wayar shi in kalli Gidan Badamasi ba. Umma, ki ara min memory card ɗinki a tura min. Ni na rasa me Gidan Badamasi ke faɗakar da ku, a ce duk sati sai kun kalla kamar ibada, ba ku missing." Umma wallahi ko comedy series film ne, za ki sha dariya, kuma ko kana cikin damuwa ka kalli series ɗin nan sai ka ji ka washar. Ni in nayi waya babba ma sai an tura min na baya. Ya kamata dai a siya miki waya. Eh wallahi. To Umma, ki yi wa Yaya Malik magana ya saya min. Ya ce zai saya miki amma sai kin shiga jami'a. Alhamdulillah, waye gani da waya. Tab. To Umma, za ki ara memory card ɗin? Idan an turo miki a wace wayar za ki kalla? Kin ga dai ni ma ƙaramar waya ce a hannuna. Zan samu ko ta Yaya Malik ba sai nin ara ba. Allah ya kai mu Alhamis ɗin. Amin Umma na. Suna zaune suna hira aka turo kiranta, ta san Malik ne zai wannan aikin. Hijab ɗauka ɗan goga oily turarenta wanda Umma ta saya mata a gurin masu ɗora turare. Takalmi ta zuba tana faɗin, "Umma, na fita," lokacin da saka alawar ice mint a bakinta. "To a dawo lafiya, kar ki daɗe." Umma ta faɗa, ita kuma Sadiya ta wuce ƙofar gida. A zaune ta gan shi kan lefan ɗinsa, ta ƙarasa fuskar ta ɗauke da murmushi. "Barka da zuwa yaya." "Barkan ki dai sarauniyar zuciyata." Hijab ɗinta ta sa ta ɗan rufe fuskarta kasancewar da farin wata. Sadiya na kunya, ni dai ban san lokacin da zaki daina jin kunya ta ba. In kin fito hira, menene kunya? Bayan gida ɗaya miki, mu kwana tare mu tashi tare. Ka ji yayi da wata magana. Kai da ɗakin ka yake a soro, da ma dai Nazir ne shine zan ce ɗakinsa a ciki kusa da na Abba shi ma, amma ni a gefe nake da kai. To ai nan da wani ɗan lokaci za mu kasance a inuwa ɗaya. Murmushi ta yi tare da saka hannu ta ja siririn hancinta wanda hakan ya zame mata kamar jiki. Allah ya nuna mana wannan lokacin. Amin. Da kin fara karatu, kina gama level 1, kin ga sai ki ƙara shi karatunki a ɗakin ki. Amma yaya, har ka gama gini kafin wannan lokacin? Eh, insha Allahu zan gama. Gaskiya kana ƙoƙari, kai ne komai na gidan fa, tun daga kan sutura, abinci da kuma ujirar yau da kullum. Gashi Abba ya sakar maka komai kai da Umma. Ba ma ya son zaman gidan sosai. Ba damuwa, Allah zai ƙara buɗa mana. Wannan teaching ɗin da shi nake samu na ciyar da ku. Kuma kin ga Albashi na 60K ne, amma a haka ina ƙuƙutawa, gashi na shiga adashin 15K, shi yasa nake samu in yi komai a wadace, musamman idan na ɗauki adashi na. To Allah ya ƙara buɗi yaya. Amin ya Allah. Asalin labarin: Alhaji Zakariya da Hajiya Aina'u haifaffun garin Yola ne, kuma sun taso ne cikin gida ɗaya, kasantuwar rigarsu haka take. Kowane gida family ne a ciki, matan ne kawai in sun yi aure suke barin gidan, amma mazan a cikin gidan suke yankar kewaye da matansu. Fulani ne usul, hakan ce ta sa suke tare. Tare suke fita kiwo da ƙwara-ƙwaran nono, mata su yi cikin gari su sai da nono, maza kuwa su shiga jeji su yi kiwo. Zakariya da Aina'u tun da suka taso suke son junansu, don family ɗin ba su fahimta ba har suka zo suka ankare. Da yake kuma su family ɗin auren haɗi suke, su suke zaɓa wa kowa wanda ya dace da shi, sai aka ƙi yarda da soyayyar tasu. Kakarsu ta ce sam bata yarda ba, domin Zakariya da Dije za ta haɗa shi, yayin da ita kuma Aina'u da Basiru za ta haɗa ta. Ai kuwa rigima ta kaure a family ɗin. Zakariya ya ce shi sam bai yarda da wannan haɗin ba, shi kawai Aina'u yake so kuma ita za a aura masa. Ganin abin na neman zama wani babban tashin hankali a rugar tasu, sai suka haɗa taro wanda suka kafa wa Zakariya da Aina'u dokar cewa in dai suka dage sai sun auri juna, to tabbas sai dai daga ranar da aka ɗaura auren ya tattara ya bar rugar ya tafi can inda ya ga zai iya. Dan in dai ba su bi yadda tsarin wannan family yake ba, sai dai su tsame kansu a ciki. Haka Zakariya da Aina'u, wadda ita ta ma fi shi zaƙewa, suka amince da wannan sharuɗɗan. Ana ɗaura aure kowa ya juya musu baya. Kun san Fulani dai da kunya, don haka iyayensu ma ba su masu magana ba. Aina'u kuwa ko a jikinta, daman ba ta da kunya sam, ga faɗa kamar me a cikinta. Shi kuwa Zakariya salihi ne, babu ruwan shi da hayaniya. Gini yayi a cikin gidan ya saka matar shi kamar yadda kowa ke yi a family ɗin. Tsangwama da habaici irin na Fulani usul shi ya biyo baya. Ganin an takura musu ne yasa Zakariya ya saida 'yan shanunsa da tumakai, ya haɗa kuɗin ya ɗauki matarsa suka koma cikin garin Yola, ya kama musu hayar gida, sannan kuɗin nasa ya fara sayar da kayan abinci. Kuma duk damuna yakan ari gona ya yi shuka. A haka Allah ya riƙa yi masa buɗi har shi ma ya siyi tashi gonar. Shekara ɗaya da aurensu, Aina'u ta santalo ɗanta namiji, aka yi suna, yaro ya ci sunan kakansu wato Murtala. Suka ci gaba da rayuwansu cikin jin daɗi har Allah ya nufe su da haihuwar ‘ya'ya 10 cis, amma sai dai guda uku sun rasu, saura bakwai: Murtala, Hauwa'u, Asma'u, Mustapha, Karima, Hassan da Hussein, ‘yan biyu ne. Duk da cewa bai yi boko ba, amma ‘ya'yansa ya saka su a makaranta, sannan mafi yawansu da suka gama secondary school sai suka samu scholarship suka tafi waje karatu, matan ne dai ya bar su a nan. Tuni rayuwarsu ta koma Kano saboda nan ne cibiyar kasuwanci, ya sayi gida madaidaici. Bayan wasu shekarun Allah ya masa rasuwa, lokacin ko 'ya'yan shi duk sun girma kuma sai da ya aurar da su. Kuma daga mazan har matan a Kano suke rayuwa. Murtala shi ne mai 'ya'ya uku maza, da Halifa, Zayad, Bashir, sai Hauwa'u tana da 'ya'ya biyar, uku maza biyu mata. Ita ma ta aurar da mata biyu, saura mazan. ‘Ya'yanta akwai Fatima ita ce babba, sai Ibrahim Khalil, Laila, Sadiq Adam, sai Asma'u ‘ya'yanta biyu maza, Malik da Nazir. Sai Mustapha shi kuma ‘ya'yansa biyu, Sadiya da Yusra. Sai Karima ɗanta ɗaya namiji Aiman, sai Hassan ‘ya'yan shi biyu, Ahmad da Firdausi. Sai Husaina ‘ya'yanta huɗu, mata ne duka, Ruƙayya, Abida, Nafisa da Ikra. Sun gina family ɗinsu a nan, shi yasa ba su zuwa Yola sai ta kama. Tun Zakariya na raye, ‘yan can ƙauyen suke ƙwaƙwar su koma, amma ya ce ai ba za su iya rayuwar ƙauye ba. Ko bayan rasuwarsa, gida babba suka haɗa kuɗi suka gina wa Aina'u, wadda suke kiranta da Hajiya Umma, tsohuwa mai faɗa da nuna isa, kuma sai abin da take so ake yi a family ɗin. Gidanta babban gida ne, tamfatsetse, dan na faɗa muku kuɗi suka haɗa suka gina mata, duk da cewa a 'ya'yan nata akwai talakawa kamar Asma'u, ita ba ta da aiki, haka mijinta Umaru baya da hali sosai. Mustapha da kuma Husaina talakawa ne su malis, yayin da sauran wasu daga cikinsu masu kuɗi, wasu kuma saffa-saffa, dan a cikinsu akwai sanannun 'yan kasuwa kamar Karima da Hauwa'u, yayin da Murtala ya kasance babban likita, Hassan kuwa barista ne. Gidan Hajiya Umma gida ne da ya ƙayatu, tana da mai gadi da kuma 'yan aiki. Abin da take so kuwa shine ake mata. Rukayya da Ikram zaune suke a gidan, yayin da wasu jikokin nata maza in sun zo duk suna zuwa gidan su yi hutu. Bayan rasuwar Alhaji Zakariya da wata 3 Mustapha ya rasu sanadiyyar accident, sun dawo daga wata tafiya. Labarin yana riskan matarsa a lokacin tana da tsohon ciki, ta yi naƙudar dole ta haifi ɗiyarta mace, a take ita ma ta rasu. Sati na zagayowa aka mayar wa jaririyar sunanta wato Yusra, ana kiranta da Afrin.
Lokacin Sadiya tana da shekara 7 a duniya. Haka Umma ta dage a bata Sadiya, tunda daman tana yawan yin hutu a gidan. Da ƙyar dai aka amince kasancewar ta mace, ita ko Afrin Karima ta ɗauke ta. Ci gaban labari. Tana kicin suna ta faman haɗa lunch kamar yadda suka saba kullum cikin 'yan aiki take gwatsumuwa, bata da wani hutu sosai. Ɗaya daga cikin 'yan aikin ce ta shigo ta ce, "Afrin, ki je in ji ya Aiman yana ƙaramin falo." A ɗan gajiye ta kalle ta. "Amira, baki sanar masa aiki muke ba? Kin san yau Momi za ta yi baƙi dai, kuma ta ce kafin 3 mu kammala komai. Kin san halin yayan naki, ki je ki faɗa masa, maybe ya gamsu. Ni kuwa ai sai ya karya ni yadda yake da zafin zuciyar nan. Ni ai na fi ki tsoron sa," Amira ta faɗa a cikin ranta lokacin Amira ta sake faɗin, "Ki je mana." Hannu ta ɗaure sannan ta ɗauki mayafinta da take zuwa kicin da shi saboda tsaro. Yana latsa wayar tarar da shi, ta zauna a ƙasa tare da faɗin, "Yaya gani, wallahi aiki muke ta fama da shi, shi yasa ban zo da wuri ba. Momi ta ce kaf." Yayi saurin dakatar da ita tare da faɗin, "Ki a dole sai kina magana sai kin kai aya?" Shiru tai tana wasa da gyalenta har da yafa gyale kamar zaki je unguwa. Nan ma shiru tai. "An jima da dare in su Momi sun kwanta ki zo part ɗina ki taya ni hira," ya faɗa lokacin da ya miƙe tsaye. Ido ta zare tana faɗin, "Da dare kuma yaya Aiman?" "Ba shawara ba ce, umarni ne," ya faɗa tare da wucewa ya bar ta a nan. Tsugunna ta tana tunanin mafita, ganin dai ta kasa samun solution ya sa ta tashi ta koma kicin suka ci gaba da aiki, amma fuskarta da damuwa sosai. 11 na dare, a hankali ta buɗe ƙofar ɗakinta ta turo ki ta rufe ƙofar, tsautsayi kar a zo a gabata nan. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa yake ba, aka ta riƙa sanda har ta isa part ɗinsa. Ƙofar falon tana murɗa ta ga ya buɗe, ta shiga tana ƙarewa falon kallo, gabanta na ta faɗuwa. A zuciyarta ta furta, "Mutumin nan me yake nufi da ni ne? Ko dai so yake lalata min rayuwa ba tare da kowa ya sani ba, dan kawai ya ga ina tsoron sa, kuma Momi na matuƙar ƙaunarsa, ba ta taɓa yadda ya yi laifi. Ya Allah, ka fitar da ni daga sharrinsa." Ganin babu alamar zai fito ya sa ta nufi cikin bedroom ɗin nasa, tana tura ƙofar ta ji yayi hugging ɗinta kamar dama jiran shigowar ta yake. Rintse ido kawai ta yi tana karanto addu'a neman tsari a zuciyarta, sai dai shafe ta tas sannan ya koma ya zauna gefen gado, idanunsa a lumshe yana mai da numfashi. Ita kuwa a bango ta raɓe, jikinta gaba ɗaya karkarwa yake yi. "Menene hakan? Ya zaki tsaya kina min karkarwa? Dalla zo nan ki zauna," ya faɗa yana nuna mata gefensa. Girgiza kai ta yi tana faɗin, "A'a yaya, tun da kai abin da za ka yi, don Allah ka bar ni in tafi." "Wa ya faɗa miki na abin da nake so? Na rage dai kawai tunda ba sex ne da ke ba, romance ne kawai fa." Hannu ta sa ta rufe baki tana faɗin, "Please yaya Aiman, bacci nake ji, je ki kawai." Da sauri ta juya ta fita yana kiran sunanta da ƙarfi, "Afrin!" Ta juyo a tsorace ta kalle shi. "Saura ki faɗa wani a gidan nan ko wajen gidan nan. Kin san Allah, duk ranar da kika yi gigin faɗa wani to kin sha numfashi na ƙarshe, don a ranar zaki tafi lahira." Girgiza kai take tana hawaye. "A'a, na yi alƙawarin babu wanda zai ji." Da sauri ta fita tare da ja masa ƙofar. A gefen gado ta zauna ta dafe ƙirjinta. "Na shiga uku. Wannan wace irin rayuwa ce?" Ta tambayi kanta. "Afrin, ya kamata ki saba da halin Aiman. Tun da ya dawo daga ƙasar waje baya da macen da yake biyan buƙatunsa da ita sai ke. Ya kamata ki saki jikinki tunda duk tsoron naki ba fasa zai yi ba. Amma idan kika nuna masa ke ma kina so, sai ki ga ya nemo miki ƴancinki a gidan nan." Wani ɓangare na zuciyarta ne ya faɗa mata wannan maganar. Mama ta ji ta murɗa, da sauri ta tashi ta ɗauko cup ta zuba ruwan zafi na Lipton, dama tana ajiyewa saboda irin haka, dan in dai Aiman ya romancing ɗinta sai ta ji mararta kamar za ta zazzage saboda ciwo. Tana gama sha ta kwanta ta yi lamo tana tunanin ta inda za ta ce wa Aiman ita ma she is very interested akan wannan harkar. Da wannan tunanin ta yi bacci. Da safe kuwa da wuri ta farka tana yin brush as usual ta nufi kicin don ta yan aiki su haɗa breakfast. "Anty Afrin, barka da tashi. Yau Habiba, ya kuka tashi lafiya lau?" Sauran aikin ma gaida ta suka yi sannan suka ci gaba da haɗa breakfast, kasancewa abubuwa kala-kala kullum suke yi sai an kai wa kuma Hajiya Umma. Suna gamawa ta ce su je su jera a dining table, ita kuma ta koma ɗakin ta yi wanka ta shirya. Ƙarfe 9:30 ta fito, lokacin Hajji Karima da Aiman suna karyawa. "Mommy, ina kwana?" ta faɗa lokacin ta ƙarasa ta zauna kan ɗaya daga cikin kujerun dining ɗin. "Sai ina Afrin?" "School zani, muna da lecture ƙarfe 11." "Shine zaki shiga tun yanzu?" "Eh, ai saboda akwai abubuwan da zan yi kafin lokacin," ta faɗa tana ɗan satar kallon Aiman. "To ga Aiman sai ya sauke ki, shi ma office zai je." "To Mommy," ta faɗa tana tsiyaye ruwan zafi a cup. "Idan tana da buƙatar kuɗi Aiman ka bata." "Okay." Yana gamawa ya ce ta same shi a mota. Ita ma tashi ta ɗauki handbag ɗinta ta ɗan goge lips ɗinta da tissue sannan ta fita. Tana shiga mota ta ɗan yi murmushi, ya ƙara ɓata rai. Wake wa dariya? Gaban ta faɗuwa yayi sosai saboda tana mugun tsoron shi, yana mata kwarjini. "Ni ba da kai nake ba, ki ma ce da ni kike.
In baki ga yadda zan ɓalla ki a nan ba. Zumburar baki tai ta juya kai ba tare da ta sake cewa komai ba. A bakin main gate na biyu ke yayi parking, ta kalle shi za ta yi magana ya dalla mata harara. Aiko da saurinta ta buɗe murfin mota ta fita. Shi kuwa yana tashi kai tsaye gidan Baba Hassan ya nufa don ya ga sahibar ƙalbinsa. Masu sauraron mu, bari mu dakata a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, za ku iya ajiye comment a comment section domin jin ra'ayinku.